Abu na huɗu daga cikin ababen da bai karya azumin mutum, idan mutum yana da azumi sai amai ya rinjaye shi. Kana da azumi, ba kai ka jawo aman ba. Mace ce tana da ciki, tana da juna biyu, amma tana iya yin azumi, sai ta yi amai sanadiyar tana da juna biyu din. Ko a'a, ba ka da lahiya ne ko ba ta da lahiya ne, irin rashin lahiyar da bai hana mutum azumi ba, can sai kai amai. An fahimta? To irin wannan aman idan ya zo za ka zubar da shi, ba za ka maida shi ba. Idan ka maida shi da gangan, ha? In ka maida da gangan ka haɗe, azumin ya kare. Amma da aman ya zo ka bar shi ya zuba, to wannan baka da wani ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gai a hadisi sahihi wanda al-Imam Abu Dawud da al-Imam Tirmidhi da al-Imam Ibn Majah suka rawaito. Annabi ya ce man zara'ahu al-qai'u, man zara'ahu al-qai'u, wanda duk amai ya rinjaye shi, man zara'ahu al-qai' falaysa alayhi qada. Annabi ya ce babu ranko a kanka. Amma wa man istaqa'a, wanda duk ya jawo amai da gangan, ka sanya hannunka da gangan ka jawo amai, ko kai wani abin da ka san in ka yi shi za ka yi amai da gangan, falyaqdi. Annabi ce to kai ranko, ranko ya hau mutum, kamar yadda annabi ya gani sallallahu alaihi wasallam.